Alhamdulillah, a yanzu bakin 'yan adawa ya riga ya kulle yadda suka ga bidiyon Ibrahim Traore ya bayyana a safiyar yau, inda ya je ya halarci wani taro na ministoci wanda ake yi a babban birnin na ƙasar Ouagadougou. Mutane da dama suna ta alakanta cewa duk wannan abubuwan da ake wai borin kunya ne na yaɗa bidiyoyi da hotunan Kaftin Ibrahim Traore, wai inda suke cewa an yi mai juyin mulki, wasu ma suke cewa an kama shi, a halin yanzu baya kan karagar mulki. Sai dai kuma a safiyar yau gwamnatin ta ƙasar ta Burkina Faso ta fitar da wasu hotuna a inda shugaban ƙasar ya ziyarci wani taro na musamman a birnin na ƙasar Ouagadougou. Mutane da dama irin 'yan adawa wanda suke da adawa da tafiyar AES, wato Alliance des États du Sahel, sun yi mamaki sosai yadda suka ga shugaban yana tafiyar da mulki, kuma duk da yadda suka yi zaton abubuwa da dama sun faru a cikin ƙasar, sai suka ga saɓanin haka. Akwai da dama irin su Mai Dalili da wasu makamantansu wanda suke adawa da tafiyar AES, wanda wai suke cewa tuni baya kan karagar mulki yanzu, a halin yanzu ma yana hannun wasu, wai a kame a kulle yake wai. So abin mamaki kuma sai yau ba zato ba tsammani gwamnatin ta ƙasar ta Burkina Faso a shafin ƙasar na Présidence du Faso shine ya fitar da wasu zafafan hotuna inda shi shugaban ya bayyana a wani taro na musamman da ake gudanarwa a birnin, inda aka ɗauki hotunan shi har ma da bidiyo an yaɗa, inda shugaban yake farin ciki da kuma annashuwa lokacin da aka ɗauki hotunan nashi. An bayyana ma duniya akan cewa yana zaune cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Haka zalika akwai wasu rahotanni da dama wanda suka rikita duniya, inda wai jiya aka ringa yaɗa cewa wai sojojin Wagner, wato na Rasha na hayar wannan, da kuma wasu daga wasu tawaga ta sojojin ƙasar Mali sun sauka cikin birnin na Ouagadougou wai domin tallafa ma shi Kaftin Ibrahim Traore ɗin. Wannan labarin ƙarya ne wallahi, kwata-kwata wannan ƙarya ce, hakan bata faru ba. Kuma akwai wasu gidan radiyo irin na France wanda irin na Jeunesse Africaine da wasu makamantansu irin su ERFI da damar su kafofin wannan mallakin France, wanda a halin yanzu ma tuni an dakatar da wasu wanda su ne suka ɗauki nauyin wannan labarurrukan, wanda gwamnatin kuma ta ce sam wannan ƙarya ce, ba a yi haka ba, inda wai suka ce a halin yanzu ma har an mai juyin mulki. Hakan ya sanya gwamnatin ta fusata ta ɗauki mataki na gaugawa na cin tarar su akan dala miliyan 50 na Franc CFA a dalilin ƙarairayin da suka yi. Sai dai kuma akwai wasu tashoshi namu na Hausawa wanda suke yaɗa irin wannan bidiyon, wallahi su ma su kiyaye kansu domin hukunci zai iya hawan su, saboda gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore ba ta da sassauci, kuma duk wani wanda ya yaɗa labarin ƙarya a kanta to tana ƙoƙarin ɗaukan mataki akan shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan farin ciki ba wai iya 'yan ƙasar Burkina Faso ba ne kaɗai suka yi shi, a'a, duk wasu 'yan Afirka masu kishin Afirka wanda jinin Afirka ne a jikinsu ba jinin ɓarayi ba, sun yi farin ciki sosai da yanda suka ga wannan bidiyo da wannan hotuna na Kaftin Ibrahim Traore a wannan taro na musamman, wanda 'yan ƙasa da dama sun fito bakin titi inda suka ringa taryan motoci suna jinjina ma motoci na dakaru na ƙasar domin ba su yi abin da ake zargin su da aikatawa ba, wato cin amana da kuma juya ma shi Kaftin Ibrahim Traore baya. Wanda 'yan ƙasa sun nuna ma duniya cewa matuƙar suka ci amanar ƙasa su ma a shirye suke su fuskance su. Suka nuna ma duniya cewa su faransu bakin fansa duk lokacin da suka yi wani abu wanda ya taɓa ƙimar gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore ko kuma suka yi wani abu wanda ya kawo ci baya a wannan tahiya ta kaftin, to su ma fa za su shiga tasu tafiyar kuma za su nuna ma duniya fushinsu akan taɓa Kaftin Ibrahim Traore. Wannan abu babu tsoho ba yaro, ba babba babu ƙarami, kowa nuna matsayin shi yake, kuma kowa nunawa yake cewa shi fa ɗan kishin ƙasa ne, kuma a shirye yake ya ba da duk wata gudunmawa da ƙasa take buƙata domin a tafiyar da wannan ƙasar a gudu tare a tsira tare, ba kamar yadda wasu daga cikin bara gurbi namu na ƙasar Nijar ba suke yi ba. Domin yawanci za ku ga 'yan ƙasar Burkina Faso kusan kaso 99.9 ga baki ɗaya suna farin ciki da tahiyar Kaftin Ibrahim Traore kuma suna jinjina mai da yabo da gaskiya. Sai dai mu kuma 'yan ƙasar mu ta Nijar, siyasa ta rage ta yi ma wasu daga cikin shugabanni ko kuma jagororin al'ummar mu, siyasa ta ɓata musu zuciyarsu, ta ɓata musu lissafi. Su duk abin da za a yi idan dai ba wani abu ba ne wanda su su kaɗai za su mora ba, to ba za ka ga suna ba shi muhimmanci ba. Domin idan kuka diba tahiyar nan ta AES, lalle talakawa sun yarda sun aminta da ita, amma akwai da dama wasu daga cikin makarrabai na gwamnati wanda dan babu yanda za su yi ne, kuma ba isa sun hoto sun yi inkari da wannan tahiya ta gwamnatin AES ba da kuma CNSP, shi ya sanya suka yi shiru da bakin su, amma suna nan daga ƙasa suna zagon ƙasa. Allah ne kaɗai ya san abin da suke shiryawa. Kuma insha Allahu wa makaru makaran wallahu khairul makirin, Allah ya fi su, kuma duk abin da suka shirya muna kyautata zaton insha Allahu kansu zai koma.
Domin yawanci mu 'yan Nijar ba mu dogara da kanmu ba, kuma mu dogara da wani ba, da Allahu subhanahu wa ta'ala muka dogara. Shi ya sanya kuke gani duk yanda wasu masu shirƙullin wasu abubuwa suka ƙulla ko, to za ku ga ƙarshe kansu abin yake komawa. To mu dai fatan mu Allah ya sanya AES ta zamo tauraruwa, Allah ya ɗaga wannan ƙungiya ta mu ta AES, ya ɗaga ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, ya sanya ƙasar mu Nijar ta fita daga cikin duk wani abu wanda take fuskanta. Kuma 'yan ƙasa, yana da kyau kuma ku ringa taya mu da addu'a, ko kuma ku ringa yi ma ƙasar ku addu'a domin samun nasara. Zandar TV Bentcat, mun gode da ziyarar da kuka yi mana, sai mun sake haɗewa.